Waɗannan 'yan mata da suka zama ɓata wanda suke wasa da igiyar aure, za a yi iya bakin ƙoƙari don a ga cewar an tace su.
Aika aika.
Ya zaki a cikin wayancin suwaye da Allah ne.
A'a, kai kuwa meye matsalanka? Kaga wancan da ka gan shi?
Eh.
Wallahi ƙasar takalmi na fi shi daraja.
Allah.
Kai ne na gaskiya.
Ke nan tana kina da matsala, ranan na zo fa kika jirga ni.
Ni fa daɗi na da kai gajan haƙuri, baka da haƙuri. Ka san me nake son in gaya maka? Ina abun nan da ka tambaye ni kwanaki.
Eh.
Gobe ƙarfe 9 daidai na dare.
Na dare.
Ka zo ka karɓa.
Yau in na zo fa yanzu in na zo zaki jirga ni ko kuma zaki jira ni?
Gaskiya ƙarya da yaudara fa akwai wahala.
Saɓalikita da tambele da ta taɓurza takan faruwa a sanadiyyar babun baɗilahu, ma'ana ka saki reshe ka kama ganye. Aika aika.
Uwar gida! Uwar gida! Na buɗe tukunya gaba ɗaya sai da na salu da yi gama zagaye miya gaba ɗaya kin tsame nama.
Ni na tsame na cinye na tauna kashi na furzar da shi.
Fito da naman nan da Allah. Ma leda kika kula ba abun kunya ba ne.
Mata ce a ɗakin mijinta tana zaune ƙalau sumul ba abin da ta rasa. Takan haɗuwa da gurɓatacciyar ƙawa, takan juyar da ita, ita ma ta koma fannin abin da take aikatawa na aika-aika.
Ya na ganki haka kaman ba isasshiyar mace ba, mace mai gata wanda da take zaune kome sai dai a yi mata.
Lawali ya gudu ya bar ni, ba ci ba sha.
Kina yarinyar ki karama, yarinyar mace, ki zauna namiji yana wahalar da ke. Yanzu ga wannan ki ci abinci, idan kin sake shawara kin sake tunani to ki neme ni.
Aika aika. Labarin shirin Hassan Musa Ringin, tsarawar shirin Jafar Sinusi Ji Kamshi.
Yau haƙuri, gobe haƙuri, kullum a haƙuri. To ni ban san zancen haƙurin ba yanzu, nawa ya ƙare na gaji, ka bani takardata.
Hankalinki a kwance, kina ciki na ƙoshi, me ko zaki ce sai an sake ki?
Inda zaka je.
Shiryawa Alwazmi, shirin Hambali Sani.
Komai da kika sani.
A tafinin ne dai kuma ka makale kake bibiya ta kake nema ka mallake ni.
Dan iskancin naki cikin cokali da bai kai yaka ba, ni ta zaki ga iskanci.
Lantana, shi Lawali yana garin nan, wai yana nan yana nema na ma.
Saboda Lawali kawai zaki zo kina buga mun ƙofa kaman yaki. Wannan ko ba ko kai haka za a zo ana disturbing ɗinka, kana haɗa balas ana takura maka.
Ɗaukan nauyi Hamisu Injiniya.
Waya ba wanda zai mun magana ne a cikin ku. A'a.
To yarinya dai garin ya wace ya wacenta wajen kiwo ta ɗauko leda.
La ilaha illallah.
Ko da haka ina mai tabbatar miki da har ke gama tambaɗe waki shiga da fitan ki sannan ki da ki ci mun aure ki kare ki.
Na kamfanin AA Kabuga Production. Ba da umarnin shirin Abdulhamid Abdulkadir ɗan Jimmai Kabuga.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba. Watakan mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fa ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Ɗan halak, ɗan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakani kai.
Duba lamarin Ubangiji shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki. Ke tun kan dare yayi, wallahi ki fito da wanda ya miki wannan cikin.
Na shiga uku.
Yawa duk wani mai yunkurin yi miki illa, Allah ya tona asirinsa.
Producer Hayatuddin Yakubu, co-producer Mujutapa H. Muhammad, story Hussein Ali Muhammad, screenplay A.U. Usman.
Da de du de du.
Da de du de du.
Faɗi mu ji. Ya. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jaraba?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai!
Nuna muku yadda tafiya headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amu mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka, kana caka min magana?
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan makaranta shiryawa ya haya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Dan makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas ba.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mu ji. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College 3 sau 30.
Dan na ba da dama na ce yarinyar nan a dinga ba ta kuɗi, shi kenan sai a ƙyale ta.
Laifi na ne? Ya za ka riƙa min hukuncin da ban san laifi ba? Kai fa ka ba ta garanti, ka ba ta damar da ta je ce duk abin da take so, ka ce ka siya ka biya ko?
Me amfanin bajinta kuɗi a gurin mace in ba lalaci ba? Eh, ba irin illar da ban nuna maka ba, ka ce ba zai yiwu a bar yarinya ta takura ba. In na hana ta kuɗi, in ce maka waya, kai kake bugo waya ka bada umarni ka nuna ɓacin ranka akan ban bata ba. Ya kake so in yi? Zan haifi ya a ciki na ne in bata garantin ta fita ta iskanci?
Da na ce a bata kuɗi, ca na yi a bata ta je ta lalace.
Ba da kuɗi a hannun ya mace ai ba ƙaramar illa ba ce. Wannan kuɗin da kake bata kace ta fita ta je ta duk abin da take so, kai ka bata garanti ticket kace ta fita ta je ta albazazzaranci, domin ba kasuwanci take ba, ba neman kuɗi take ba, ba kuma nauyin kowa ne a kanta ba. Ta sa ƙafa da duniya kuma ta ɗaura ƙafa da bariki. Saboda haka wallahi kar ka so mai yin kuka da ni, kai kuka da kanka.
Bari in shaida da ke da ita za mu sa ƙafa.
Sai dai ni da kai. Ita kan ai ta sha wando ɗaya da duniya. Kuma wallahi baka da turken yanzu da zaka iya turke Ummi a cikin gida ka ce ba za ta yi ba. In ma baka bata ba za ta fita makota da musu yan tsince-tsince da ɗan ɗauke-ɗauke. Yan wayoyin mutum ta jire ta kai first office tunda ta fara shinshine-shinshine da lashe.
Eh? Ya sa in baki kaya ki wanke min, sannan sai ki bar min kaya ki tara su ki jibge, ki dawo ki zauna falo kina cin tuwo. Tuwon banza, tuwon wofi.
Wanki na zo yi? Ko kuma kawo ni aka yi na dinga maka wanki a cikin gidanka? Ko ka manta nan shekaran jiya jiya a nan wajen kake cewa kowa ya damuwarsa in fita harkarka. Me kuma zaka zo ka ce min na maka wanki? Sai ka ɗibi wankin idan wankin kake so ka kai wa 'yan matan da kake faɗa a waje sai su wanke maka.
To, ke ban gaya miki cewar idan muna magana da ke ki ajje ki daina kawo maganan waje, ki daina kawo cikin gida? To, kin lalle ina jin kina so ne in nuna miki wani hali na wanda baki san shi.
Ka nuna min Ibrahim. Dan Allah nuna min halinka. In ka gaji da zama da ni ka sauke min mana, ka sauke min na tafi gidanmu. Kaga zan ci gaba da zama a wannan gidan, gidan walakanci, gidan mutumin da bai san darajar ɗan adam ba.
Saki ni ba haka nake ba. Ki bincika da kyau, ni Ibrahim mutum ne mai bin magana mahaifa. Ba zan saki ki ba wallahi. Amma wallahi sai kin ɗanɗana kuɗar ki ciki magayi. Allah.
Kai ma haka.
Sanu ko? Ya jikin naka? Yanzu me yake ma ciwo? Still dai akan dai? Shi ina yayin naka? Da zai je dawo? Ok, to shikenan. Bari yanzu zan turo sai a maka allura da za ta ɗan sa ciwon kai ko? Sannu.
Na ce da Allah yanzu menene halin da ake ciki?
To jiki alhamdulillah da sauƙi za mu ce kenan. Binciken da muka yi da yaron nan ya samu matsala a kwakwalwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To doctor, abin da za a yi shine da Allah ka taimaka mana. Taimaka mana, muna da buƙatar taimakonka. A ceto lafiyan yaron nan. Wallahi wallahi yaron nan ba su da komai. Ni na ɗauki alƙawari duk wani abu da ya kama daga magani, duk wani abu da ake nema zan providing ɗin shi. Ni da abin da nake so doctor, don Allah ka yi mun alƙawari yaron nan zai samu lafiya.
To ba komai, ka san mu namu magani ne kuma sauƙi daga Allah yake zuwa. Don Allah da za mu iya baki ƙoƙarin mu ga cewa ya samu lafiya.
To shike, nagode. Nagode. Yanzu to maganan abubuwan da za a yi buƙata ɗin fa ya za a yi? To bari in je waje jikin mota yin tsaya.
Don wace ce da zan zo zan wuce ki zo ki tare min hanya da wannan gwangwanin naki?
Ke bari kin gaya miki, ki tsaya matsayin ki don ni ba kan wallasa bace ba. Idan kin saba wulaƙanta yaran talaka a cikin makarantar nan, to ni wallahi zan taka ki ne dan ba ruwana da ke.
Ke dan mai banza irin ki yar matsiyata, ni na yi raga-raga da ke da wannan gwangwanin da kika ajiye a nan sai kun yi da kun sani baki san da ba.
To ki shiga hankalinki. Bari ki ji in ga miki, idan baki wasa ba sai na zamanto ajalinki a cikin makarantar nan. Duk wani jiji da kan da kike sai na sauke miki shi a nan makarantar.
Ni kika mara? Wallahi I will deal with you. Sai kin gane baki da wayo. Ke? Yar matsiyata irin ki ni zaki mara? Ashe baki da hankali?
Allah ku kara ku dawo kara ku tafi.
Jinsu kazamai kawai.
Abin da ya sa muke fifita yarinyar nan kan ɗan uwa ba wani abu ba ne, mace ce ita, mata rauni ne da su. Shi namiji Allah ya yi shi ne ya fita ya nemo ya kawo, sai ya bambanta shi da ‘ya mace, ya mishi gemu, gashin baki da gashin ƙirji. Kuma ya biyo ‘ya mace.
Alhaji, wannan ba hujja ba ce. Gaskiya, saboda abin da za ka kalla ita fa mace ce, kuma ka san yadda rayuwa take. Ko da rai fa akwai mutuwa. Ya za a kai mata horo da sabo na ɓarnatar da kuɗi? Bayan yarinyar nan ba business take ba, bata karance shi ba. Ita bata san nema ba, kullum sai dai ɓarna ta sani.
Hajiya, abin da muke ɗan bata, kin san duk yaron da yake jami'a akan buɗe mai account, akwai sai siyan handout, abin da zai taso kafin ya zo gida ya nema abin iyaye, sai ya je banki ya sa ATM ɗin shi ya dawo, sai ya biya lalurar gaban shi. Da mu bari wani ƙaton banza zo yana bata kuɗi, ai gwanda mu dinga bata ko.
Wannan ba hujja ba ce. Kuɗin da kake bata Alhaji ya fi ƙarfin matsalolin makaranta. Saboda mace idan ta gama rayuwa a gida, gidan wani zata, baka san hannun wanda za ta faɗa ba. Wallahi Alhaji ba za ka gane abin da nake
To shi ke da mu yi addu'a Allah shi ne.
Amin. Amma baka ce komai ba, ni so nake a samu matsala cewar ka rage bata kuɗin.
Ina so in sanar da ku, wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Wannan ɗabi'ar da kuke yi ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Na yi imanin iyayenku sun ba ku tarbiyya, sun tarbiyyatar da ku. Yanzu a ce kamar ku a ce ku ne kuke shaye-shaye, wannan ai abin kunya ne, abin Allah ya wadai ne, abin tur ne.
To Daddy, ni ba abin da muke sha.
Soke kafanki, soke. Daga yau duk wata na ji an sake cewa wai ta yi shaye-shaye, sai na bi ta har gidansu, na ci mutuncinta, na tattaka ta. Ke kuma daga yau ba za ki ƙara fita ba. Na sa biro na soke fitaki daga nan zuwa ƙofar gida. Idan kika fita kuma sai na mummuna saɓa miki. As from today, baki pocket money na daina. Kuma zan samu uwar taki sai na ci mutuncinta. Rufe baki guda. Zan je samu uwar taki a wajen mutum.
Ku yi haƙuri fa. Kun san daddy na bai waye ba, yana da problem. Shi isa aka samu misunderstanding.
Dama ina gaya miki ki daina, ki daina ba ki.
Nan ta ci an samu akasi ne, menene?
Ni dama kawai na ji shi ne, dan ni ba dainawa zan yi ba.
Dama za mu daina ai da mun faɗo.
A to Allah ya ƙauye ce. Tashi ki bi shi.
Sannu Sharifa.
Ba yanda ban yi da ke ba. Gata shi ya janyo miki. Yau gashi kin tsinci kanki. Ba a shiga uku ba a shiga tara. Ke ce diyaza, ke ce fakalin, ke ce kodin, ke ce wiskodin, eh? Ke ce amzalin.
Eh? Duk wani kayan maye kin na rasa wannan rayuwa. Daga ni sai ke muke rayuwar mu a falo zuwa ɗaki. Amma kika zurfafa ƙawance da yawancin mata. Gashi inda rayuwarki ta kai. Sharifat, fa abin da ban gaya miki ba. Diyaza ɗin nan maganin kutare ce. Ana ba su ne domin kuturtarsu ta bushe, domin yawan jikinsu da tabbai. Amma kuka ɗauki diyazan nan kuka mai da ita abinci kamar cin goro. Na san kina shaye-shaye, na nuna miki, amma kika raina min hankali saboda a cikin gida nake kin mai da ni cikin kwano da rumbu. Ban san me duniya take ci ba.
Hajiya, makarantar mu ɗaya, duk inda za mu tare muke zuwa, ban taɓa ganin tana shan wani abu.
Zan ɗora miki ashar. Mara mutunci. Musulma ce ni, na san Allah kuma na yarda da kaddara, amma da sa hannunku Sharifat ta lalace. Yawan ƙawaye da ta zurfafa. Eh, tana tafiya babban makaranta ta shiga wannan yanayin. Ba ku kuka lalata min ita ba? Daga idon ki kalle ni. Daga harshen ki, bakar munafuka. Daga harshen ki. Dan shaye-shaye ko magana yayi na san yana yi. Ina gane kwastoma da sabo da tsoho. Bari in gaya miki. Kar ki ganni a cikin gida a kwano kun mai da ni a rumbu.
Ki yi haƙuri Hajiya, addu'a za ki dinga mana. Insha Allahu za mu daina.
Ai Allah baya karɓar tuban wanda ya shiga tarkonsa. Sai dai da yake Allah gafurin rahim ne. Amma cewa aka ka gaggauta tuba. Ko likita ne ya rubuta muku shaye-shayen alkati ya ce sai kun sha kullum? Eh? Ya mace da aka yi ta don ado, don ƙyalƙyali da burgewa? Yanzu gashi likita ya faɗa, da ƙodarta da hantarta duk sun samu matsala. Shi shafa direct wuta ce har cikinka. Direct wuta ce har cikinka. Kansa take janyowa. Shan shishan nan kansa da sauran wasu cututtuka ma da har yanzu Bature bai gama gano su ba. Ko Bature da ya sigari sai da ya filta, saboda ta tara zafin wuta, ta tara hayaƙi da dattin itacen da yake cikin taba. Kuma a ƙarara Bature ya rubuta cewa shan tafa akwai matsala, amma ta rungumo shisha ta zo nan da ita. Me ya haɗa mu da shisha? Abin da aka sani da Bahaushe goro, iya ƙarshen al'adarsa ta taune-taune kenan.
Hajiya, ki yi haƙuri, addu'a za ku mana. Insha Allahu za mu daina.
Zan zage ki. Wace addu'a? Addu'a zan muku na me? Lokacin da kuka shiga waye taya ku da addu'a? Ko kun yi shawara da wani? Ko likita ne ya ɗora ku a hanya?
Hajiya, ki yi haƙuri, addu'a za ku mana. Insha Allahu za mu daina.
Haƙuri ku ya kama.
Ko bayan raina tuno furicina, a furta zance na ko fitar kalamaina, ko bayan raina.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To, ni zan fita.
To me nawa a ciki? Da tun can zaka fita sanar mun kake zaka fita? In ka ga dama ka fita, ka ga dama ka yi zaman ka, ba abin da ya dame ni ba ne.
Ke kinga, na fa sanar da ke ne kawai don na ga kina da haƙƙi a cikin al'amarin nan. In ba haka zan iya tafiya ta.
Haki. Hakin sanar mun zaka fita? Da tun can da muke zaune da kai a cikin gidan da kake fita ka taɓa faɗa min ne, ko kuma jiya da ka fita ka ce min zaka fita? Baka faɗa min ba, sai dai kawai idan kana neman aron kuɗi ne a wajena shi yasa kake faɗa min zaka fita sai na sani.
Allah ba ki haƙuri.
Da zuciya ana da shi wani kuda an cire masa, a buɗe ƙirjin wani kusan zuciyar an dasa masa.
Masa zai da zuciyar da san wani za ya durƙusa har ya je ƙasa. Dukkan aminci da sallamawa gaba ɗaya za su
Ita ce kodin, amzilin, wiskodin, fakalin, ziyada, ga shisha uwa uba, wadda direct gawayi ne yake fartsatsi har cikin koda da hanji. Ko 'yan birni, to yau ga rayuwar birni. Ke kika ga birni iya wanka iya wanka, hayaƙi a duniya hayaƙi a ƙiyama. Sakamakon ɗan shisha. Yanzu mai gari ya waye. Sannu, ya mai jikin? Sannu kin ji? Ya jikinki?
Allah ya sauke. Yanzu likita zai zo duba ta. Sannu kin ji?
Allah ya baki. Sannu.
Idan so ya kai so zuciyar wani dole za ta
Lokacin da nake gaya mata, take busa min hayaƙin shisha a kan fuskata.
To ki duba ja kwana ɗaya fa ki ga har ta.
Ai ba kwana ɗaya ba ne, ya daɗe yana cin tatsetse tunda ba ta cin abinci. Wa alaikum salam, sannu da To sai godiya.
Ya jikin nata? So kwanaki na gaya masa akan cewa akwai results ɗin da muke jira ya fito, ko za mu iya ɗora ta a dialysis. To gaskiya ba zai yiwu ba, ko da ta riga ta taɓu da yawa. Abin da mafi sauƙi shine a yi mata wannan dashe ɗin. Kuma mu ba mu da wannan facilities ɗin a nan, so za mu yi referring ɗinta to babban asibiti da ake yi. So a yi ƙoƙari a samu cikin nan dai da ɗan kwana 2, don Allah idan aka yi za ta samu lafiya.
To ni wa zan samu in ce mai ya je ya ba da ƙoda?
A cikin ƴan uwa haka muke so mu je ku yi bincike ku gano wa zai iya bata ƙoda da za a yi mata a nan da
Kaga ko jiya sai da ne wa Alhaji magana, na ce yanzu ciwon nan aka kai a ce sai an wayan nan da shan ƙoda fa, kai zaka bata ƙoda? Sai ya ce shi ya zai cire ƙodar sa ya bayar. Bayan rayuwar al'umma dubbai suna ƙarƙashin wuyansa. Ba a sai da ta siyarwa?
To gaskiya ba na jin ana yin haka hajiya, amma muna dai buƙatar a yi wannan abin a cikin gaggawa domin samu a ceto rayuwar wannan. In har aka samu aka mata dashen, insha Allah za ta samu lafiya. So a yi ƙoƙari a bincike a cikin dangi da ƴan a samu a gano waye zai yi. Amma in ake hakan dai kar ku samu damuwa, Allah da za su.
Damuwa kai an gama samu. Mutum ba ƙoda ai babu mutum. Gwangwani ne kawai da goyi. To yanzu wa zan je samu in shaida ba da ƙoda? Bayan lokacin da za ta fara 'yan kurɓe-kurɓen nan da zurɓe-zurɓe. Ba ta yi shawara da kowa ba. To ai kin ga sharrin Malam Dukku da kodin. Sai a kirawo 'yan makaranta waɗanda kuke mazahaba ɗaya da su a gidan fila. In a cikin ƙawayen naki za su iya shahada a tumɓike ɗaya a baki ki tashi to. Da yanzu wannan ya zama cajin batir.
Amma shi ya yi sacrificing ya ɗauka ya baki. Kin ga ba wanda za a yi wa wulaƙanci ba ne. Wannan rayuwa a hankali ake binta. Ki bi wanda yake ƙaunar ki kuma ki so wanda yake son ki. Ba wanda za ki wulaƙanci ba ne. Abin da nake so da ke, ki bi rayuwar nan a hankali. Ita rayuwa a hankali ake binta.
Doctor, kullum ba ni da tunani face tunanin Salim. Salim ya shiga rayuwata. Na yi da na sanin abin da na aikata ma Salim a rayuwata.
Ba komai, ita rayuwa kin san haka take. Amma ki kiyaye ki bi ta a sannu.
Da zuciya ana da shi wanin kuda an cire masa, a buɗe ƙirjin wanin kusan zuciyar an dasa masa. To za ya gane so da zafi sannan ya san wa yake masa. Zai tar da zuciyar da san wani za ya durƙusa har ya je ƙasa. Dukkan aminci da sallamawa gaba ɗaya za su tabbata. Ina ma a ce so yana a bayyana.
Malamai, ina fatan dai lafiya lau.
Mu 'yan jarida ne, me gaskiya al'amari? An ce Sharifa ita ta kashe Salim.
To a gaskiya Sharifat ba ita ta kashe Salim ba. Dan ina iya gaya muku da cewa ma Salim yana raye kuma in Allah yadda zai bayyana kansa nan ba da dadewa ba.
To ke a matsayinki na ƙawarta ba ki da labari na irin rashin mutunci da take da rashin ganin manya a gari da har za ki iya bayan gurinta akan wannan al'amari?
To, abin da na sani dai Sharifat yarinya ce, yarinyar arziki. Halin da kake faɗi gaba ɗaya ban santa da shi ba, kuma tana zama da mutane ne daidai iya yanda za ta iya. Sharifat ba ta da wannan halin da kake magana.
Ba abin da za ki iya cewa game da ita.
Look, kun gane ko? Na san kun san gidansu. Kuna iya zuwa yanzu ku je ku same ta sai ku mata wannan tambayan.
Amma ba kun ni kun ga tafiyar ta.
Ya kamata mu je gidan nasu.
Abin da za a yi kenan, mu je gidan su madam.
Ko bayan raina.
Dakta, abin da ya sa dama na kira ka, ina son ka ƙara min bayani ne akan halin da ke ciki. Wala hankali na kasa kwanciya, na kasa samun nutsuwa. Gaba ɗaya jikina kowane lokaci sanyi yake akan wannan al'amarin.
Ba Salim. Ni wallahi na zaci ma wani abu ne ya faru da kai mun waya kace zuwa ka da hankali na a tashi. Salim, mun yi wa mutane da yawa irin wannan aikin ko ba samu matsala ba. Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka bi duk ka'idojin da aka dora ka akai na magani. In har zaka dinga shan magungunan da muka dora ka akai, ba za ka samu matsala ba. Sannan wannan damuwar da kake sawa a zuciyarka ita kanta ita ma wani babban damuwa matsala ce. To za ta iya haifar maka da wani abin daban. Ka kwantar da hankalinka, ka zama free. Insha Allah babu abin da zai same ka. In dai zaka bi wannan ka'idoji, ba na jin zaka samu wata matsala.
Shikenan.
Ka dinga kwantar da hankalinka da Allah. Dan da kai mun wayan nan ma na zaci wani abu ne, hankali na bai tashi. Eh?
Shikenan, ba komai.
Yawwa, ka kwantar da hankalinka. Na zo wucewa na game da mutuniyarka.
So akan layi?
Eh. Ka san na je ne ma ka kira ni. Mun haɗu da ita ka kira ni. Kuma na ba ta shawarwari masu kyau game da kai. Kuma ita kanta ta nuna mun cewa ta yi nadamar abubuwan da ta yi. Saboda na nuna mata babu mutumin da zai ba da ɗauki irin wannan gudunmuwa da ka bata, muhimmiyar gudunmuwa da ka bata wanda ƴan uwanta suka gagara bata. In ka tuna ƴan uwanta ne gaba ɗaya suka gudu suka bata, suka ƙi yadda su bata, kai ka zo ka ɗauka ka bata. Na nuna mata muhimmancin irin wannan abin a rayuwa. Kuma ta yi nadama, kuma in Allah da za ga komai ya canza.
To ba matsala. Na gode sosai, dakta. Ba komai insha Allah.
To Allah ka kwantar da hankalinka.
A na gode insha Allah.
Kwanciyar hankalinka shine namu. Saboda duk wanda muka yi wa aiki muna buƙatar mu ga cewa ya samu lafiya ya abin nan.
Gaskiya ne dakta.
Mu shine jin daɗin mu.
Ba matsala dakta.
To Allah ka kwantar da hankalinka.
Gaskiya ne dakta. Ba matsala dakta, na gode sosai.
Eh. Kuma in akwai magungunan suka kusa abin nan suka yi magana sai yanzu. Ba sai ka je ba ma sai yanzu in kawo maka gida.
To ba matsala.
Da zuciya ana da shi wani kuda an cire masa, a buɗe ƙirjin wani kusan zuciyar an dasa masa, to za ya gane so da zafi sannan ya san wa yake masa.
Lafiya Salma. Zauna, zauna, zauna. Ishi. Me yake faruwa? Ibrahim ɗin ne wani abu ya same shi?
Ba abin da ya same shi.
To me?
Wallahi, maman mu ba na jin daɗin zama a gidan shi.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk abin da ya ga dama yi min yake yi. Aya, ko abinci na bashi ba san ci yake yi ba. In nai mai magana ya ce wai daman takura masa a kai, ba so na yake ya aure ni ba.
Shi da kansa?
Kawai umarni ne ya sa shi ya aure ni.
To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai dama ya kamata ki sani cewa ke fa ba ke kike da kanki ba. Kuma wani irin abu ne za ki yo sammako ki baro gidan mijinki ba tare da izininsa ba? Wannan wani irin shashanci ne naku ne a 'yan zamani. Ke, bari in gaya miki, ki tashi yanzun nan ki koma ɗakin mijinki. Kar in ƙara ji, kar in ƙara gani kowace irin matsala ce ta fito da ki. Tashi ki je ki samu mijinki, shi ne abokin da za ku zauna ku warware matsalar ku.
Babanmu dan Allah dan annabi. Babanmu wallahi walakanci yake min, Allah na rantse.
Ke, kin ga ban taɓa sa hannuna da ke ki ba ko? To akan wannan abu za ki ga fushina, ki tashi ki koma ɗakin mijinki, kuma saura in ji labarin ba ki koma ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai kamata ya yi malam ka tsaya ka ɗan saurare ta ka ji uzurinta ko.
Da Allah saurara mu. Wani uzuri ne da ita? Ita tana da wani uzuri? Bari in gaya miki. Tun lokacin da wannan bawan Allah ya ɗau sadaki ya bata ta kuma yadda ta karɓi sadakinta, aka shaida aka ɗaura masa aure, to dukkanin wani abu idan ya taso a tsakaninsu shikenan zuwan shiga sabgar su. Kuma daga baya ni ma zama irin wasu iyayen. Duk lokacin da 'yar mutum ta gudu ta dawo gida da zammar wai mijinta ya bata mata, idan iyaye suka biye mata suka goya mata baya, to ba makawa za ta rena mijin. Ni kuma ba na son a ce wannan 'yar tawa yadda ta samu wannan tarbiyya ta je ta ci gaba da bata mijinta. Kuma bari in gaya miki, a duk lokacin da magidanta suka samu matsala tsakanin miji da mata, to babu wanda zai sasanta tsakaninsu in ba su da kansu ba, tunda su ne da daɗi ba daɗi suke tare.
Ba za a ƙara ba. Ka yi haƙuri.
Ko ba na nan, ko ba na nan, idan irin wannan abin ya sake faruwa ta gudo gida kika batta, to idan na dawo ranki zai ɓaci.
Ina cikin damuwan abin da na aikata ma Salim. Kuma yanzu wallahi zuciyata babu abin da take ƙauna face shi. Kuma na rasa ina zan shiga na samo shi na nemi gafararsa ya yafe min akan abin da na aikata masa a baya.
A buɗe ƙirjin wani kusan
Sharifat, yanzu ke a tunaninki duk wanda ya ce yana son ka zai dawo ya ce baya son ka ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Na tabbatar da duk wa'innan abubuwan da suka faru dalilin dan bana nan ne. Amma yanzu tun da gashi na dawo, ki kwantar da hankalinki. Na maki alƙawarin Allah yadda ni zan nemi Salim kuma za mu zauna, na tabbatar da komai zai wuce.
Bara dai ki gani, kar ki bani assurance in har kin san cewa bara ki abin nan ba, kar kuma in zo in sa rai in ga ba haka ba.
Ba ki yarda da ni ba ne? Ni kuma na maki alƙawarin zan maki.
Za ki ma?
In Allah ya yarda. Mu tafi ko?
Na'am.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
To, sannu. Dama ba kuma yasa na ce ina son ganin ka ba. A dangane da maganan ‘yar uwata ce Sharifat. Domin na roƙan mata gafara, ka yafe mata duk wani abubuwan da ta maka. A gaskiya Sharifat tana son ka kuma tana ƙaunar ka. Yanzu haka tana ta nadaman irin abubuwan da ta aikata maka a baya. Dan Allah dan Annabi dan uwana ka yafe mata.
Dama abin da nake son ta sani kenan. Ta san da cewa ni masoyinta ne na asali. Ƙaunata ce ta sa na sadaukar mata abin da ƴan uwanta suka kasa sadaukar mata. Babban burina ta nadama ta gane kuma ta san cewa ta yi laifi. Amma ba kuma tunda ta gane ta yi nadama ni na yafe mata.
To, duk da haka dai, dan Allah ina son still dai ka ƙara yafe mata. Domin yanzu haka tana tunanin ya za a yi ta zo ta haɗa ido da kai. Tana ganin ba za ta iya ba.
Ki ce na ce ta kalle ni da idon soyayya.
Da zuciya ana da shi wani kuda an cire masa.
Ibrahim, yanzu haka za ka yi mana tun abun nan bai nisa ba, ka nema ka watsa min ƙasa a ido kenan, ba irin abun da ban gaya maka ba na dangane da lamarin yarinyar nan da kuma mahaifinta, ni muna mutunci da shi da komai, kuma shine yanzu kake nema a kunyata ni, ina yabon ka sallah ka kasa alwala kenan. Ba za ka zauna lafiya da matarka ba. In abu taimaka sai ka yi haƙuri ka dinga mata nasiya tun da yarinya ce.
A yi haƙuri. In Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Zan je in ba ta haƙuri kuma.
Tun da ka ɗauki alƙawari, to kar ka sake min irin wancan na baya, ka cika wannan alƙawari. Kana jina da kyau ko?
Insha Allah.
Kuma Ubangiji Allah ya baka ikon cika alƙawarin. Kuma a kiyaye. Shikenan dama abin da zan gaya maka. Allah ya maka albarka. Allah ya haɗa kawunanku. A ringa yin kuma haƙuri. Ka ji ko?
A gaskiya ka burge ni sosai saboda cika alƙawarin.
Shi fa cika alƙawari da kike ta magana, haka ya kamata kowane irin mutum ya zama saboda yana da muhimmanci a rayuwar mutum.
Sannan cika alƙawari ne yake sa mutum ya cika mutum. To dan na cika alƙawari ina jin ba wani abu ba ne sabo. Dan haka ya kamata kowane irin mutum ya kasance.
Salim, na yi nadamar abin da na aikata maka a baya. A lokacin da na yi hakan ina tare da shaiɗan, amma yanzu ba na tare da shi. Kuma wallahi duk duniya ni yanzu babu wanda nake ƙauna sai kai.
A buɗe ƙirjin wani kusan nan zuciyar haddasa masa. To za ya gane so da zafi sannan ya san wa yake masa.
Na gode wa Allah da ke yasa kika ankare kika gane cewa kina tare da shedan, kuma kike ƙoƙarin guje masa ko kuma ƙaurace masa. Kuma ina mai miki addu'ar Allah ya ƙara nisan take da shi, saboda tarayya da shedan yakan iya shedantar da mutum. Saboda haka mai wa Annabi salati.
A zuciya in yayi ta dole za ta bayyana. Ko bayan raina.
Waɗannan 'yan mata da suka zama ɓata gari, wanda suke wasa da igiyar aure, za a yi iya bakin ƙoƙari don a ga cewar an tace su.
Aika aika.
Ya zaki a jini wayancin suwaye da Allah ne kina ci.
A'a, kai kuwa meye matsalanka? Kaga wancan da ka gan shi?
Eh.
Wallahi ƙasar takalmi na fi shi daraja, ya fi shi mutunci.
Allah.
Ai kai ne na gaskiya.
Ah,
Kenan tana kina da matsala, rannan na zo fa kika jirga ni.
Ni fa daɗi na da kai gajan haƙuri, baka da haƙuri. Ka san me nake son in gaya maka? Ina abun nan da ka tambaye ni kwanaki.
eh.
Gobe ƙarfe 9, 9 daidai na dare ka zo ka karɓa.
Na dare.
Yau in na zo fa, yanzu in na zo za ki jirga ni ko kuma za ki jira ni?
Gaskiya ƙarya da yaudara fa akwai wahala.
Saɓa likita da tambele da ta taɓurza takan faruwa a sanadiyyar babun baɗilahu, ma'ana ka saki reshe ka kama ganye. Aika aika.
Uwar gida! Uwar gida! Na buɗe tukunya gaba ɗaya sai da na salu da ya gama zagaye miya gaba ɗaya kin tsame nama.
Ni na tsame, na cinye, na tauna kashi, na furzar da shi.
Fito da naman nan da Allah. Amma leda kika kula ai ba abun kunya ba ne.
Mata ce a ɗakin mijinta tana zaune ƙalau sumul ba abin da ta rasa. Takan haɗuwa da gurɓatacciyar ƙawa, takan juyar da ita, ita ma ta koma fannin abin da take aikatawa na aika-aika.
Bane ba ko? Baka san ni ba. Ka san halina kuwa?
Ya na ganki haka kaman ba isasshiyar mace ba. Mace mai gata wanda da take zaune kome sai dai a yi mata.
Lawali ya gudu ya bar ni. Ba ci, ba sha.
Kina yarinyar ki karama, yarinyar mace. Ki zauna namiji yana wahalar da ke. Yanzu ga wannan, ki ci abinci, idan kin sake shawara, kin sake tunani, to ki neme ni.
Aika-aika. Labarin shirin Hassan Musa Ringim, tsarawar shirin Jafar Sanusi Ji Kamshi.
Yau haƙuri, gobe haƙuri, kullum a haƙuri. To ni ban san zancen haƙurin ba yanzu, nawa ya ƙare, na gaji, ka bani takardata.
Hankalinki a kwance, kina ci kina koshi, me kuma zaki ce sai an sake ki?
Ba inda za ka je.
Shiryawa Alwazmi, shirin Hambali Sani.
Komai da kika sani.
A tafinin ne dai kuma ka makale kake bibiya ta, kake nema ka mallake ni.
Dan iskancin naki cikin cokali da bai kai yaka ba, ni ta zaki ga iskanci.
Lantana, ashe Lawali yana garin nan? Wai yana nan yana nema na ma?
Saboda Lawali kawai zaki zo kina buga mun ƙofa kaman yaki? Wannan ko ba ko kai haka za a zo ana disturbing ɗinka, kana haɗa balas ana takura maka.
Ɗaukan nauyi Hamisu Injiniya.
Waya ba wanda zai min magana ne a cikin ku. A'a.
To yarinya dai garin ya wace ya wacenta wajen kiwo ta ɗauko leda.
La ilaha illallah.
Ko da haka ina mai tabbatar miki da har ke gama tambaɗewa ki shiga da fitan ki sannan ki da ki ci min aure ki ƙarya ki.
Na kamfanin AA Kabuga Production. Ba da umarnin shirin Abdulhamid Abdulkadir ɗan Jimmai Kabuga.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba, watakan mun kashe maciji.
Amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fa ƙaramin al'amari ba ne ba.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is stupid.
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina.
Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Dan halak, dan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin kangin kakana kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauki ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu a mun zancen wata za a kawo takarda a ce tana ciki. Ke tinkan dare yi, wallahi ki fito da wanda ya miki wannan cikin.
Na shiga uku.
Yawa duk wani mai yunkurin yi miki illa, Allah ya tona asirinsa.
Producer Hayatuddin Yakubu, co-producer Mujutapa H. Muhammad, story Hussein Ali Muhammad, screenplay A.U. Usman.
Da de du de du.
Da de du de du.
Faɗi mu ji. Da. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai!
Nuna muku yadda tafiyan headmaster yake.
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatun ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da ni ne kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amun mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin gina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka, kana caka min magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su daɗi.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake ya fita? A kai?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mace. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College 3 sau 30.
Ko bayan raina tuno furicina, a furta zancena ko fitar kalamaina, ko bayan raina. Da zuciya ana da shi wani kuda an cire masa, a buɗe ƙirjin wani kusan zuciyar an dasa masa, to za ya gane so da zafi sannan ya san wa yake masa. Zai da zuciyar da san wani za ya durƙusa har ya je ƙasa. Dukkan aminci da sallamawa gaba ɗaya za su tabbata. Ina ma a ce so yana a bayyana da ku babu kuntata. Idan so ya kai so zuciyar wani dole za ta haukata. Magana a zuciya in